Bawa! Bawa! Ko duka ɗaya.
Gobe idan Allah kai mu, haka za a sake rumulmuka dambe da haka kowa ya kwanda shiri. Wallahi za mu juya gobe Autan Ɗan Bunza Bahagon Mai Bulala, wannan da ake damban da shi, Autan Mamman da shi da Ƙarfe Shagon Yalo ɗansu Mai Bulala da shi da Bahagon 'Yan Sanda, da haka kowa ya kwanda shiri. Eh, to ai kudu kudu sai dai addu'a yau, amma za mu san yadda za mu murgina da su su ba. Wallahi gobe Mustapha ɗan Shago, Sama'ila Shagon Alabo, gobe idan Allah ya kai mu. Kudu da ina? A sai dai ka faɗa a ji. Kudu da gurin to kun ji abin da wani bakin ba'are ya ce. Ni ba a bakina ba. Eh. Ramadan kuma a gobe Allah kai mu. Bayan ya yi godiya. Da dogon mali kuna bai sai mun ƙara gane gwani. Sanda ake a gura madan da arewa mu ai dukan su muke muku da ya sani dan waje. To sannu ba kuɗe, ba kuɗe ya ba da amsa. To ga dabban na tsakanin Autan Mamman, damba mai hatsari da shi da Bahagon Mai Bulala. Wallahi na gaya ma Autan Mamman, wannan dambe ka kula da shi, ba dambe ne na wasa ba, ka kama jikinka domin arewa ta gura ma da barna. Wallahi gura ma da cikin haushi suke, kada su wuce a kanka, ka kama jikinka, ka kama jikinka. Gobe idan Allah ya kai mu, Ramadan yana yin godiya, in yi wa jama'a godiya, to da shi da Dogon Manu Kwalabe za su fidda raini mu gani. Wai Allah, Autan Kudawa, Autan Kudawa, Autan Kugiya, ka daura hannunka. Ina wannan yake? Babu Autan Mamman. Maganar yaro ya dinga damun mu ba a haɗa masa dambe ba. Duk yaron da yake so ya dambe fito da wuri. In baka fito da wuri ba, wallahi manya suna fitowa, damben yara ya ƙare. Muna gaya muku. Turmi na ne ba. Eh, wannan damben dama ai kowa ya ji kowa, in ba sa'a ba haka nan za a tashi. Wallahi kowa ya ji kowa. Kowa ya ji kowa, ɗan uba ƙarfe da ƙarfe ne, an gagara wuta ta tashi. Kaga sai ai tarko tarko. An yi tarko tarko. Gobe idan Allah ya kai mu, haka za mu juya a fafata manyan-manyan dambe kamar yadda jama'a suke ba da haɗin kai. Kun kula a wannan sati gaba ɗaya babu Asabar, ba Lahadi, ba Litinin, dan ba ake yi a kowace rana. 'Yan kallo, muna godiya da irin yadda ake ba da haɗin kai. Illa abin da muke so, a ci gaba da haƙuri. In abu ya faru na rashin daidai, a yi haƙuri. An samu kuskure, kada a riƙa jifa ko a shigo fili. A yi haƙuri saboda wasa haka yake, dole ne a samu akasi wata rana, a yi haƙuri. To, Autan Mamman da shi da Bahagon Mai Bulala, kowa na dubin kowa, kowa ya ji kowa, in ba sa'a ba an rasa wanda zai yi bugu, kowa na kallon kowa, amma dai duka alamu Autan Mamman ya saba mai Bulala ta ɓangaren Guramada, ya makale shi a lungu. Ga shi nan dai irin yadda abu yake, muga yadda za a kwashe tsakanin Autan Mamman da shi da Bahagon Mai Bulala. Wannan dambe akwai hatsari a cikinsa, wallahi kowa ya kama cikinsa, an rasa yadda ya tashi, amma ga shi na Autan Mamman na motsawa kamar ya tashi. Allah, wani yana neman tururi. Ha, baby, ka kula da abin da kake. Ka kula kada buge wani cikin jama'a.
Kai, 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 kai. Sun ba shi haƙuri.
Shagon Canji, ka ɗaure hannunka, an sa sanadi, kai ake jira kawai. Turmi biyu da wannan damben. Turmi biyu da babu jira. Da zarar manya sun fito, za mu tsaye da damben yara mu ɗora da manya kawai. Ga damben na tsakanin Musa Shago Ebola daga ɓangaren kudu, to kaga manyan har sun fito ko? Shi yasa muke cewa a yi damben da wuri. Saboda so muke kowane babba yau sai ya yi dambe. Ga Mustapha ɗan Shago, Abba Shagon Roget, Bahagon 'Yan Sanda, Autan Mamman, arewar ranka kaf ga Autan Ɗan Bunza. To, ni dan ba ku da wuri fa, mu kusa kada yan ba ku a fara na manya. Gida ya riga ya cika, ba magana jira. Babba zai iya dambe yanzu yaro.
San fa yau ajo ne, kuma ba kuɗin abinci ake badawa ba a ajo. Saboda haka 'yan dambe na ɗakuna muke badawa. Saboda haka 'yan dambe kudu da arewa da gurmaɗa, a fito a zo a nema. Akwai mutanen arziki a gidan nan wanda wallahi in kai damban abinda za ka samu ma wallahi sai kai mamaki. Saboda haka Allah ya ba Ramadan sa'a.
Ni ba ko rubuta dambe ko kusa ɗaya. Ni ba ko rubuta dambe ko kusa. Dambe duka kuka sani kuka rubuta, ku zo ku kira abin ku a yi dambe. Yawwa, ni ko kuka san.
Biyan Sama'ila, ka daura hannunka bayan wannan dabba. Ba abu autan Mamman, ka daura hannunka. Babban mai jama'a ɗan Sani, ɗan Abdu, baban Abdu, ɗan Musa, baban Musa, sannan uban Umar, zaki baban Faruku. Allah shi ƙara
Aljanna ba ka da baro, waziri ɗan gwamna ya raba halin girma ga mana ba ki mugunta. Wanda ya na ga ina ya ba girma. Yadda rayuwa ka wahala daɗi, ɗan Sani ba mai sani.
Alhaji Umar Daura, barka da
Allah ko Alhaji Umar Daura, ina gaba
Mai
ina mai gida gaba da ɗan barka.
Gidan nan na gaya ma.
Ya yi ne da farko ta galba saba ba ba sa yaro ba sa.
Allah ka hoka ɗan Galadima.
Allah ko Galadima ɗan Galadima. Ɗan gaya ya kanu sakina. Ɗan gaya ya talati.
Zakin Baba Ado.
Zakin Baba Ado Amina. Na hakimi waje.
Wallahi shagon Musa ja da baya yake. Shi shagon Cali, shagon Cali ya shagon Baba Musa gaba. Shagon Baba Musa gudu yake. Wani ga huta, ga huta shagon Baba Musa. Wannan inda sai da kasa duka wannan ɗan gurin malamin gura wannan. Shagon Baba Musa.
Mu shiga na manya ko. Bayan wannan damben na Autan Ɗan Bunza da Mai Bulala, sai Bahagon 'Yan Sanda, Shagon Yalo Ɗan Su. Bayan shi Autan Mamman, Bahagon Mai Bulala shi ne damben da yake kan gaba yanzu tukunna. Waɗannan guda uku. Kai biyu Sama'ila ya ne?
Duk bakin cikin ka ƙarfe 6 saura, wallahi sai na kewaya da yaran nan. Wallahi duk bakin cikin ka sai na kewaya da
500 biyar ake saukewa ba. Kana ga mata ma suna liƙa 500 biyar, ka tafi kewayawa. To tafi, ka saba haka kake yin taka maular. Sai ku ci ko ku jira kuɗin abinci. Ku samu je, ku samu je a yasa. To ga damben na tsakanin Biyu Sama'ila da shi da Bahagon Autan Mamman. Wannan shi da Bahagon Autan Mamman ya kai wani mummunan naushi, amma Biyu Sama'ila ya janye, ya janye, amma da yana nashi ƙoƙari shi ma. Biyu Sama'ila ya fara Bahagon Autan Mamman, amma Bahagon Autan Mamman ya ce ba haka za a yi ba. Gashi nan kowa yana dubin inda zai buga, ya samu dan uwansa ya faɗi, da wani ya yi kwance yanzu kaji ana ihu sai kuɗi a ihu ya taho ya uban nan. Kai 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 kai, wannan dambe lalle dambe ne mai kyau. Kowa na dibin kowa, kowa na dibin kowa ya ga. Wallahi tsoron tsoro suke, kowa tsoron kowa yake. Bari mu gani wane ne wanda zai fara tashi. Ya ai babu Autan Mamman ya tafi nema amma bai samu ba. Biyu Sama'ila ya janye, gashi nan dai da zarar sun karasa wannan shi kenan sai ka busa alƙalin wasa mai bulala ya shigo, Autan Ɗan zai shigo. Bayan su kuma Bahagon 'Yan Sanda ya shirya, Shagon Yalo Ɗan Suru ya shirya, sannan Bahagon Mai Bulala da kansa shi ma ya shirya, sai kuma Autan Mamman shi ne dambe na uku a wannan rana. Don haka ga damben nan, kowa na neman kowa, kowa na dibin ya ga ina zai bugi ɗan uwansa. Gashi nan an taka damben, gashi nan dai dambe na huɗu ya Mustapha Ɗan Shago ne akan layi. Ta wannan dambe da bulala bai gama ɗaura ba ko baby yana wuri yau da zarar ya gama sai kai rafali magana a busa wannan dambe su shigo su masu biya yan kallo, saboda jama'a sun riga sun zauna, babu abin da ake jira sai dambe. Kai yi kuna yi fa, kuma yi kuna yi. Biyu Sama'ila daga Zariya yake, kai kuma nan yana same ka Kano, ya kamata ka nuna masa kana nan Kano. Gashi nan dai kowa na dibin kowa, kowa na duba ya ga ina zai buga. Amma dai wannan dambe naku ya so ya bani kunya, saboda tunani yake ba za a kawo yanzu ba, wani zai faɗi ƙasa. Ba mu Autan Mamman, Autan Mamman na tsaye, kai kuma Biyu Sama'ila na tsaye. Wai Allah, kasan ba in ya ɗiba ya tafi hamu, in dai bai samu ba shi kenan, lissafi ya haɗe. To gashi nan dai shi biyun ya ƙi neman damben, Bahagon ne kawai yake nashi ƙoƙari, amma shi biyun ya riga ya noke, ba ma ya neman damben kwata-kwata. Gashi nan dai muna ganin wannan dambe nasu da dukkan alamu duro za a yi. Gashi nan dai an ɗaura mai bulala, to shi kenan alƙalin wasa a busa wannan dambe, Autan Damben zai shigo.
Waziri, ya magana gama lafiya a wannan damben, ai ba ka taso ba, kai ma ka san wani ƙasa. Dambe ne original wannan, yanzu za ka ji ana ihu. Don haka turmi biyu za ku shirya ku dambe, saboda sauran masu samu su kafin dare. Don haka babu 'yan sanda, ka ɗaure hannunka. Ga dambe na tsakanin.